Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Esman. Insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake downloading ɗin wannan application mai suna MetaTrader 4. Wannan application da shi ake shiga kasuwan forex, ko in ce da shi ake yin trading ɗin forex. So da farko dai idan mutum ba shi da wannan application, zai shiga Play Store. Yauwa, kamar haka mun shiga Play Store, sai ka rubuta MetaTrader 4. Yauwa, ga shi nan, tunda ni already na riga na yi installing ɗinsa, ga shi nan ya rubuta mun open. To idan mutum ba shi da shi, zai yi downloading sannan ya installing. Ga shi nan kana buɗe shi za ka gan shi kamar haka. Yauwa, daga ƙasa hannun hagunka ga wasu abubuwa nan a ƙasa guda shida. So na farko shi ake kira quote. Ga shi nan kamar wani arrow guda biyu, ɗaya ya kalli sama, ɗaya ya kalli ƙasa. So wannan shine quote. Shi quote ɗin nan abin da yake nunawa, ga su nan a hannun hagunka za ka ga currency pairs ɗinka. Ga su nan US, Euro USD, USD JPY, GBP USD. So waɗannan ga su nan dai, ga su nan a jere, su ne currency pairs ɗinmu. Sai kuma a gaba ga wasu nambobi nan guda biyu. Na farko shi ake kira bid price, sai kuma na gabansa ana kiransa ask price. Shi wannan bid price ɗin shine kamar price na buyers, shi kuma ask price shine price na sellers. Yauwa, in other hand kuma, ta wani fannin kuma zai iya zama bid price ɗin nan zai iya zama shine price ɗinka na sell, sannan kuma ask price ɗinka zai iya zama price ɗinka na buy. Saboda shi forex za ka iya buying, za ka iya selling. Idan kasuwa tana tafiya sama tana buying, in ka bi ta buying za ka samu riba. Idan kasuwa tana tafiya ƙasa, in ka bi ta selling za ka samu riba. So amma dai a sunayensu na ainihi, wannan na farkon shi ake kira bid price, shine price ɗin siyarwa. Shi kuma na gaba ana kiransa ask price, shine price ɗin mai siya kenan. So wannan shine bayanin currency wannan quote. Sai kuma a samansa daga hannun dama ga wasu abubuwa nan guda biyu, da wani plus da kuma wani kamar pencil. So shi wannan plus ɗin shine inda za ka shiga kai searching ɗin wani currency ɗinka idan babu shi a jerin can. Ga su nan, zan iya ƙara USD ZAR, zan iya ƙara USD TRY, USD THB. Ga shi nan duk wanda na taɓa da babu shi a can kan menu ɗina, to in na taɓa shi zai tafi can. To shi ne amfanin wannan plus ɗin. Sai kuma wannan mai pencil ɗin, shi kuma idan akwai wani currency pairs da kake son ka goge, so shi kuma ta nan za ka zo in ka taɓa pencil ɗin nan, ga shi nan duk wannan ɗin da ka taɓa zai nuna ma idan cancel ɗinsa, idan za ka goge shi za ka iya gogewa. Ga shi nan kana taɓa wannan abun mai alamar delete zai nuna ma currency ɗin da kake so ka goge. Sai kuma ga wasu candle nan na biyu na gaba. Shi kuma wannan suna nuna ma chart ɗinka ne. Yauwa, ga shi nan za ka ga chart ɗinka, idan candlestick ne, idan line chart ne, idan bar chart ne, duka a wannan chart ɗin shine zai nuna ma ainihin chart ɗin da kake amfani da shi. Sai kuma a samansa ga wasu abubuwa nan su ma guda biyar. Wannan na farkon shi ruler ce wanda za ka iya saita price daidai price ɗin da kake so ka shiga kasuwa, ko kuma ka duba yanayin yadda kasuwa take a daidai time ɗin da price ɗin yake. Sai kuma wannan na gaba mai kama da F, shi kuma icon ne waɗanda za ka sa indicators da ake sawa a chart. Sai kuma wannan na gaba shi kuma mai alamar dala ɗin nan, shi kuma shine shortcut na currencies. Idan akwai currencies da kake so ka duba chart ɗinsa ka gani, da ka zo ka taɓa nan insha Allahu zai buɗe ma. Gashi nan na taɓa chart, na taɓa currency na USD JPY, gashi nan ya nuna mun yadda chart ɗinta yake a yanzu. Sai kuma na gaba mai alamar agogo, shi kuma ana kiransa time frame. So shi kuma in ka taɓa shi ga su nan time frame ɗinka sun fito, za ka zaɓi time frame ɗin da kake so wanda za ka yi amfani da shi idan za ka yi trading.
Sai kuma wani alamar plus na gaba, shi kuma shine inda ake shiga kasuwa, za ka sa order in buying za ka yi, in selling za ka yi. So wannan muna magana ne akan ita yadda ake amfani da wannan MetaTrader ɗin. So yadda ake downloading da installing da kuma abubuwan da suka shafi cikinta. Insha Allah nan gaba za mu yi bidiyo wanda za mu yi bayani akan kowanne abu da muka ɗan tattaɓa a nan, tunda yanzu kawai muna ɗan bayani ne kaɗan akai. Insha Allahu kowanne ɗaya daga cikin waɗannan za mu yi bayaninsa sosai nan gaba a hankali a hankali idan kuna biye da mu. Sai kuma shi wannan na ukun, gashi nan a ƙasan abubuwan nan na ƙasa guda shidan nan, gashi nan wannan na ukun, shi kuma shine inda zai nuna ma trade ɗinka. Za ka ga balance ɗinka, za ka ga equity ɗinka, za ka ga free margin ɗinka, duk a wannan za ka gani. Sai kuma na gaba wani mai alamar 7, shi kuma history ne. Idan ka yi trading za ka ga history ɗinka. Idan yau ka yi trading za ka ga history ɗin a nan. Idan trading ɗinka na sati guda ne za ka gan shi a nan. Idan ma na wata ne za ka gan shi a nan. Sai kuma abu na gaba, shi kuma wannan na gaban yana nuna ma news ne, wasu labarai ne da suke da muhimmanci akan forex. So a nan su kuma ake ganin su duka, ana ganin su a cikin MetaTrader 4. Sai kuma icon na gaba mai alamar chatting, shi kuma inda za ka yi rijista ne ka ringa chatting da su masu kamfanin MetaTrader ɗin. So wannan shine taƙaitaccen bayani akan yadda ake installing ɗin MetaTrader 4. Insha Allah idan kuna biye da mu, duk wani abu da ke cikin wannan MetaTrader 4 ɗin, insha Allahu za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya, kowanne za a yi bayani sosai a kai. Wannan kawai mun fara ne saboda introduction da muka fara, kuma muka zo muka yi bayani akan za a buɗe demo account. So kafin a buɗe demo account shine muka ga ya kamata a ce an nuna wa mutane yadda ake installing da downloading ɗin ita wannan application mai suna MetaTrader 4. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyo. In dai kuna biye da mu, insha Allahu za mu yi muku bayani dalla-dalla, daki-daki akan duk wani abu da ya shafi MetaTrader 4 ɗin nan da ma abin da ya shafi forex insha Allah. Kar ku manta ku yi mana subscribing da liking domin samun wasu sababbin videos ɗin namu. Mun gode.